Ku zo ‘yan uwa da maza da mata gaba ɗanku.
Shirin gyara kayanka.
Da yara da manya, tashar mu yau ke kirawo ku.
Shirin gyara kayanka.
Ku zo ga shirin.
To amma komanda, kamar yanzu shi misali wannan abu, tun da shi banki in za a karɓi bashi, ina ga kamar ai ba haka kawai ake, idan za a buɗe akawun ɗin nan sai an sa fingerprint ɗinka, wannan abun yan yatsu da ake dannawa. Sannan idan aka danna kuma, watakila BVN ɗin ba zai nuna hoton shi wanda ya je buɗe akawun ɗin ba. Ko akwai dai wani hanyoyi ne da suke bi har suke yin nasara?
Kamar yadda nace baka san lokacin saboda restriction na COVID-19 ba banki din ba a zuwa.
Ba a zuwa hannu.
So saboda a sauƙaƙa ma jama'a, shi babban bankin ƙasa sai ya ba da wannan window din cewa yanzu za ka iya buɗe account online.
Ok, na gane, na gane.
Online. So za all abin da suke bukatan ka ba da telephone number ɗinka, ka ba da BVN number naka. So za ka iya buɗewa. Suka sa limit na transaction akai cewa ba transaction din za ka yi ba zai wuce ₦20,000 ba per time da sauransu. In kana son ka wuce wannan, sai ka je banki sai ka yi update. To amma su ba abin da suke buƙata ba, frequency of occurrence ne suke nema. So nawa abin ya faru, za su karɓi 20 20 20 20 20.
Sau da yawa, kaga kuɗi ne mai yawa.
To haka kamin a hama sai ga bashi ya zo ya taru, kuma kai ba account ba kai ka ba ne mai account din, kamin a zo ya wannan verifying din. So suna daga cikin wanda aka yi ta samu.
Kun samu irin wannan ƙorafe-ƙorafen?
An samu ƙorafe-ƙorafe wannan. Sannan nan Kano ma ita samu matsalan maganar kwacin waya. Kwanan baya ina jin Daily Trust ta ɗauke shi wata Lahadi, ta kawo labarin abun da ya ta faruwa. To in aka karɓi wayanka baka rufe ba, akwai code ɗin da ake sakawa. In kana account ɗin da kake karɓa alert number ɗin da shi, za su samu BVN ɗinka da shi, kuma za su iya ɗaukan bashi, za su iya sayan kati, za su iya transfer da sauransu. To a ta samun irin wannan ƙorafe-ƙorafe. Sannan most of it, at the end of the day, za ka in ka ga binciken da muka yi ya nuna mahi yawanci kuɗaɗen ta sun sanar cewa in dai ka tura daga wani banki zuwa wani banki, za mu ta wancan banki za ba mu details ɗinka, sai mu je mu neme ka. To sai su dinga turawa irin fintech company, that is financial technology company, da mahiyanci da are based in Lagos. Sai ga Opay ne, a Sportybet ne, a wayannan ne sai a ta tura. Ba za ka iya ganin shi directly ba, za ka kawai an ta yi Opay. Sai ka rubuta ma wancan kamfani da wancan details ɗin kamin ka Banki da banki ba ne.
Ba banki da banki ba ne wannan.
So haka sai ka rubuta ma wancan kamin ka samu wancan information ɗin kamin. To dai sun san za su yi sai su disguising, kuma yawanci kuma sai su zo suna Ɓadda kama.
Ɓadda kama.
Suna amfani da mutanenmu da su ma ba su bin dokoki na operation ɗin da ake na POS. Yes, POS an kawo shi shi ma saboda a sauwaƙa ma jama'a. Ana samun layi a banki, ana samun layi a karɓar ATM, sai aka kawo wannan POS ɗin, sai da su a unguwa ga sunan ko ina za ka iya zuwa ka ba da katin ka da sauransu. To POS ɗin, kamar da sunan shi ya zama, is a card based transaction kawai, just da kati ake yi. Ba a karɓar transfer. Sannan akwai dokan cewa shi mai POS dole ya samu KYC ɗinka. In ka zo, akwai register da ya kamata yana nan da ita, da sunanka, da sunan shi, da telephone number shi, da adireshin shi. Ya kamata ma ya karɓi either NIN ɗinka, I mean, national ID card naka, ko kuma driver's license naka, to just show da wani Ya photocopy ya Ajiye.
Ya photocopy. ya ajiye.
Haka ya kamata. To amma mai yawanci daga sun sanar cewa nan ba sa yi. Kana caji ₦100 kila fa 10,000 as you usually do, sai ce maka yana kawuna ya abun nan, zai aiko min kuɗin school fees, zai turo min 100,000 into your account da sauransu. Ni ba sai na kai ba, sai in ce maka ba da ma cikin 100,000 ka ɗauki 10,000. Sai ga a kai riba, ka ɗauka 10,000, kuɗin sata ne. 100,000 a da kuɗi za a bincike mu, kuɗi za mu zo kai za mu samu. Ina mai Ba ina dokar da aka ce ka aje register, ina hoton shi?
Wanda ya ka ɗauki wannan kuɗi. Record na mutum.
Baka da shi. So haka da ƙarshe dai kai ne mu, as far as we are concerned, kuɗin enter into your account, kai ne last person da aka gani, kai na za ka kawo wanda ya karɓi kuɗi. In ba ka kawo shi ba, kaga yana kanka kenan.
Saboda haka dole zai biya.
So, Mutane sai an kula da irin wayannan matsalolin. To mahiyawanci abin da muke samu kenan Kano, a wannan cikin
A wannan yankin. To misali, idan misali gashi yanzu mun yi maganar kun suna samun wayannan korafe-korafe kuma su suka fi yawa. To kuna kuma gano su masu laifin?
Ana ganowa.
Ana gano su.
Ana ganowa. As a matter of kamar gaskiyar magana, ba abun da zan ce alfahari ba, amma dai ko da shekarar da ta gabata, ba 2021 ba, that is kamin dai tun farkon wannan office din dai, ba a taɓa samun yawan mutanen da aka kai kotu Aka yanke musu hukunci ba irin wancan wani lokaci.
Lokacin da ka zo.
Lokacin da muka zo. Saboda wa'annan kuma da ƙorafe-ƙorafe da suka yi yawa, mun samu dajin highest kamin lokacin 35 ne aka samu ga shekara. To amma wacce shekara mun samu 120 da wani abu, 121. Yanzu kuma a yanzu ma da muke nan yanzu ya yi 50. So ana samu, ana kama su, ana Kotu, kuma kotu tana musu hukunci.
Kuma ana kai su kotu. Haka. To mutane, ranka ya daɗe, suna sha'awan su kawo ƙorafinsu zuwa gare ku saboda dalilai kamar ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko, suna faɗin cewar idan suka zo gare ku ba sa ba da ko kobo, ba sa kashe ko naira ɗaya, ba za a ce kawo kuɗin takarda ba, ba za a ce kawo kuɗin photocopy ba, ba za a ce kawo kuɗin da za mu je mu nemo wannan mai laifi ba, ba kwa karɓa. Abin da ake faɗa kenan a cikin gari. Sai dai kuma abin da kuma yake sa watakila mutane suka yi ƙarancin zuwa gare ku shine suka ce kuna ɗaukar lokaci kafin ku bi musu haƙoƙinsu, ko kuma wannan ƙorafin nasu ku bi har ku kwato musu haƙoƙinsu. Kusan wannan ɗin sai sa ba su cika sha'awan zuwa ba. Gashi dai sun san za su samu sauƙi na ba za su kashe ko kobo ba, amma kuma saboda ɗaukar lokaci da kuke, dan an ce wani lokaci sai ku ɗauki wata 2, wata 3, duk ran da aka tambaye ku sai ku ce a ai muna cikin bincike tukun, har ma dai wani ya ga kamar cewar anya ko waɗannan aikin ne ma suke yi, watakila sai mutum ma ya gaji ya bar wajen. Me yake jawo haka?
No, gaskiya ba haka bane. In totality na wannan magana. Kamar yadda mutane suka sani, hukumar EFCC almost an kira ta specialized hukuma ce ta abubuwan take kula da su. Misali, duk abin da bai faɗo cikin wannan ba,
Haka, cikin musamman 11 nan da ka ƙirga mana.
In bai faɗo cikin shi ba, su economic and financial crimes generally, kamar yadda aka yi define din shi a wannan act da na faɗa na section 46. So baya cikin abin da za mu yi. So kuma gaskiyar magana, muna da ofisoshi a Nigeria yanzu kusan 15. Ba mu kowace jiha. So wata jiha tana da wani ofis yana kula da jiha biyu, wani yana uku da sauransu. To sannan ainihin mutanen ma'aikata, ba mu da yawan da mutane suke tunanin muna da shi gaskiya. Ina jin ba ko kuskure kan cewa har yanzu da mai shara EFCC, da mai zuwa kotu, da mai media, da mai account, da mai clinic, har yanzu da masu bincike da masu zuwa kotu, har yanzu ba kai 5,000 ba duk Najeriya.
Wai wai wai, lalle.
Har yanzu.
Lalle lalle lalle.
So don haka Su kuma suka duba cewa ai ya kamata a yi setting type of precedence, menene ake buƙata.
Sai a hankali.
Sai muka sanya threshold a kowane yanki. Akwai kamin mu duba laifi ya kamata ya kai kuɗi kaza, misali yawan shi kaza, kamin a ce an karɓe shi za a yi bincike. Sannan kuma dole ya zamanto ba civil ba ne.
Ok, sai dai ya zama criminal.
Sai ya zama criminal in nature. Mu ba mu da power binciken civil cases. So sai an bincike. Haka shi yasa aka saka wani petition vetting committee. So lokacin da ka kawo petition ɗinka, za a karɓa. Ya aka kawo ma commander, shi kuma zai ma committee din minuting cewa su yi advising. Committee ɗin nan ya hada da gogaggen lauyoyi da masu bincike masu experience da 'yan admin nasu zauna, kowane za su duba shi su gani shin wannan din lahin da mutumin ya zayyana a cikin takardar nan ya haɗo cikin abin da za mu yi. Na biyu, kuɗin da ya ɓata ya kai wancan threshold ɗin da aka saka, irin wa'annan ɗin. To mostly kuma kwamiti ɗin nan ya danganta daga yawan abun da yake nan, suna zama kusan so biyu a sati, wasu lokuta so ɗaya a sati, wasu lokuta as the times determine. Da zarar yawa da ya kai wani certain level wanda aka karɓa, za a kira su, za su zo su zauna, sai su bincika. Yawa, sai suka sai su ba advice. Aka dawo kuma za a yi minuting ma sections. Sections, to wannan ɗin ya faɗo ya yi kama da 419, masu bincike.
Su ne masu bibiya kenan.
To ka je nan, to kowane kuma akwai telephone number din shi, immediately aka wannan za a kirawo ka.
To haka.
Kamar da gaya maka misali irin wancan na illegal withdrawal ɗin nan, in mai bincike ya duba sai ya ga account ɗin kai, sai ya rubuta wa banki takarda, muna buƙatar account ɗin nan da sauransu da details ɗin nan. Ba mu da power da mu cewa banki ba mu yanzu yanzu.
Lalle kuwa, Su ma sai sun bi lauyoyinsu.
Sai sun yi Su haɗo su turo muna. Zai iya ɗauki kwana 5, kwana 10, wata rana har wata 1, hira wata 1 ba, depending on situation.
Gaskiya ne.
In suka kawo, sai mun sake zauna mu yi analyzing wannan payment ɗin da ake magana, this is shi yake kai, to wannan a ina ya tafi? Sai mun sake rubuta ma banki, banki ba mu instrument ko kuma inda aka tura wannan kuɗin. Banki za ta sake karɓa kari na karo na biyu kamin ta dawo mana da shi, kuma ta ce mana a wannan din ya je OP ne, wannan ya je Sporty Bet ne a Lagos. Sannan mu sake rubuta ma letter ma Sporty Bet cewa ga wannan, ga wannan, muna buƙatar information game da wannan. So kaga in ka lura lokaci ne yake ɗauka.
yake ta ja. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To inda muke da ɗan kuskure wanda dole in ga maka gaskiya akwai wannan shine gefen mu, ba mu encourage mutane su zo kullum suna yawo. Dalili kusan ɗaya zuwa biyu, office ɗin ka lura kaga ba wani girma yake da shi ba, ba za mu yi ka gaito wannan, ka gaito wannan, bai da wurin zama. So mostly muna da lines namu. Sannan muna encouraging duk commission yanzu ƙarƙashin wannan gwamnati, duk kowa daga mai shara zuwa chairman, kowa yana da number, yana da waya, an bashi official line, cellular, kuma an bashi wadda da credit a cikinta. Za ka iya magana da kowa cikin ma'aikata. Sannan za ka iya magana da waje. An yi encouraging din ma mai amfani da shi, za ka sa wannan policy na use of technology, abun nan policy da cikin policy da shi mai girma shugaban hukuma Abdulrashid Bawa ya yi, president ya launching muna policy 13 a kai. To akwai wannan din, yanzu kowane yana da waya. To sai muka muna encouraging masu binciken, to ka bashi official line naka, shi ya kirawo ka, sai ka mishi bayani, amma ya kira ka lokacin aiki.
Kawai.
Gashi gashi gashi, in ya ji an daɗe ya zo ya duba, for example. So mahiyawanci wa'annan process suke take. Idan ba mu buƙatar ne, kila sai mun kama mutumin ne, an zo an ce a shi wannan kaza kaza, ya ce a wannan ai kuɗin da ka tura mishi shinkafa ya sayar maka ko kuma mota ya sayar maka, gashi gashi gashi. Kaga sai mun kira ka ba mu bayani cewa wannan. To mahiyawanci in babu wannan, sai bincike ya ƙare, zai je kotu, sannan zaka sani. Ko kuma a ya fara biyan kuɗin, ya ce kai yanzu kai wannan abu ne, ni gaskiya ga abun da ya faru, zan dawo da kuɗin nan. Dawo da kuɗin. To in ya dawo da kuɗin, kaga in za a baka damin, sannan za a kirawo ka. To mai yawanci in ba ka zo ba, kaga ka bincika wannan, ba za ka san wannan ba. Sannan process ɗin da ake bi mu is not ba baya cikin control na EFCC da za ta cewa dole a kare shi cikin kwana 1, kwana 2, kwana 3.
Gaskiya ne. Tunda ba abu ne da ya shafi ku kaɗai ba.
Tunda ba abu ne da kaɗai ba ne, dole sai mun rubuta mu other stakeholders.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wanda abin ya shafa. To mai girma kwamandan, gashi mun koro kusan in ce cikin abubuwan da ya kamata a ce masu kallo sun ji na daga wannan hukuma taku, ayyukanta da kuma ma yadda ake shigar da korafi, da yadda kuke ma ayyukan naku, da yadda kuke karɓan korafe-korafen, da dai wasu abubuwa masu tarin yawan gaske wanda suna da matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun tattauna. Amma kuma sai gashi na ga shi Malam Musa yana ta ɗago hannu tun da zuwa, alamun ɗan lokacin da aka ɗeban mashirin ya cin mana. Ina jin sai dai mu roƙi shi kwamandan, wala Allah ya sake ba mu dama kamar yadda ya ba mu a yau ɗin, domin mu sake dawa wani mako mu kuma ɗora daga inda muka tsaya, domin amfanin al'umman tarayyar Najeriya, domin su san muhimmancin wannan ofis ɗin naku, ayyukanku, da kuma yadda ma ake shigar da ƙorafe-ƙorafe, da yadda ma kuke ƙoƙarin ƙwato mutane haƙoƙinsu, da dai yadda duk abubuwan naku suke. To ina fatan za a yi mana wannan dama.
Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, dole kam yanzu mu gintsi shirin namu a daidai wannan lokaci, saboda ɗan lokacin da aka ɗeba mu shirin ya cin mana. Sai dai a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wato kwamandan wannan shiya ta Kano, Katsina, Jigawa na wannan hukuma ta EFCC, wato Alhaji Faruku Dogon Daji, sai kuma su abokan aiki, wato Malam Ashir Shehu Kacako, Musa Abdullahi Gama, sai kuma Malam Idrisu wadda ya tallafa, wato jami'in hulɗa da jama'a na wannan ma'aikata, wato wannan hukuma. Sai ni Abdullahi Bakoji Adamu shirya na gabatar, nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.
Ku zo ‘yan uwa da maza da mata gaba ɗanku.
Shirin gyara kayan.